Wani mutum ne ya zo mutuwa, aka zo mutuwa ana ƙoƙari ya faɗi kalmar shahada, amma wallahi ta gagare shi. Abin da ya cika da shi shine taro sisi, taro sisi. Ana cewa wane ka ce la ilaha illallah, shi kuma yana taro sisi, taro sisi. Kun san matsalar sa shine tun safen ya fara yanka rake, sunan kirarin tallan nashi, kaga to tsohon magana ce kenan, shine taro sisi, taro sisi, taro sisi, taro sisi. Yana kasa a zo a yi sallah jam'i, sai can ya haɗa nashi sallolin. Haka da ya ƙare, sai da mutuwa ta zo, aka ce la ilaha illallah, amma me ƙare shi da taro sisi ya cika. Saboda gabla ta dankare masa kwalwa, ya ɗauka wannan taro sisi ya tara kuɗi ya so gida, a sai mai gona, a sai shanu, ai wane ne, ya ɗauka shi kenan rayuwa. To sai da kuma aka zo ƙarshen rayuwar, inda shi ne mafi tsananin, mafi mahimmanci, nan ne matsala take mafi girma, inda shaidan ke so ya lalata maka kenan. Akai akai yan uwan shi musulmi ce la ilaha illallah, ya kasa faɗa saboda ya ƙarar da rayuwa akan wasu abubuwa. A nan na taɓa wani wa'azi, muna can wajen masallaci, akan irin wannan abun. Wani cikin kunnan bayan sati mai zuwa zo gaya mun, aiko malam, wa'azin da ka faɗa mu ma mun gan shi a wajen mu. Dan uwansu ne suka je dubo shi a nan yankin wajajen ƙauyukan Soba ɗin nan, suka ga mutuwa zai yi, suna cewa wani ka ce la ilaha illallah, yana cewa kai, na ba da kuɗi wajen siminti waje kaza, na ba da fenti a sai kwano gida na a sa mai kaza, can ma na kusa gama kaza. Suna ta faɗa. Wallahi ya ce min da abin da ya cika kenan, bai iya cika da kalmar shahada ba, sai da labarin gidanci waje kaza, fili waje kaza, waje kaza, waje kaza, saboda rayuwar ta ya tare wancan abin. Jama'a, duk abin da ka mutu akan shi, ka rayu akan sa, to abin da zaka cika akan shi kenan fa. Ya kamata yau kan faɗa. Allah shi kyauta.